Sannan abu na biyar wanda ake neman tawassuli da shi shine ka faɗi halin da kake ciki. Kana cikin damuwa sai ka ce ya Allah, kaga halin da nake ciki da ya Allah, Allah ka mun magani. Wannan halin da kake cikin ana iya tawassuli da shi. Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa abun yayi masa yawa sai ya ce inni maghlubun, ya Allah ka san an fi ƙarfi na, Allah ba zan iya komi ba, na zama cikin la hawla wala quwwata illa billah, fantasir, Allah ka kawo ɗauki. Sai Allah ya ce fa fatahna abwaaba sama'i bima'in munhamir, sai Allah ya karɓa. Annabi Yahya da ya zo addu'a sai ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Allah kaga halin da nake ciki, washta'ala ra'su Shayba, ya Allah na tsufa, na yi rauni, ba ƙarfin jiki, ba zan iya hidima wa kaina ba, ya Ubangiji. A can ƙarshe sai ce fahabli min ladunka waliya, Allah ka ban ɗa. Shi kuwa sai Allah maɗaukin sarki ya amsa, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulam. Kaga yayi tawassuli da halin da yake ciki. Kai ma ya halatta kana cikin damuwa ka ce ya Allah ka ga damuwan da nake ciki, Allah ka cire ni. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Allah na shiga cikin wani hali wanda nake cikin halin tsananin fatara ban da yanda zan yi, ya Allah ka kawo ɗauki. Faja'atu ihdahuma, sai Allah ya karɓi addu'arsa. An fahimci wannan ko? Sai kashi na shida wanda shine na ƙarshe, shine ka nemi tawassuli zuwa ga Allah da addu'ar wani mutumin kirki wanda kake kyautata masa zato, ka ce wane ya taya ka da addu'a. Wannan ya halatta kamar yadda galibi shi mutane suka fi. Shi wannan shine na ƙarshen, waɗancan dukkansu su aka fi so a yi, duk annabawan Allah da su suke yi waɗancan da muka faɗa, sahabban manzon Allah sallam da su suka fi yi kafin a je na ƙarshe. An fahimta ko? Ya halatta ka ce wani ya taya ka da addu'a ya roƙa maka Allah, amma wani kana kyautata masa zato ne, amma kana da tabbas ne? Ta yiwu wallahi kana ganin wane wani ne, amma ta yiwu ka fi shi daraja. Ba yawan ilimi shine daraja a wurin Allah ba, yawan tsoron Allah ne. Jama'a an fahimta? Akwai mutumin da ya rena kansa, ash'atha akbar, in ka gan shi fitu-fitu, law aqsama ay madfu'un alal bab, inda zai zo ƙofa sai a ce kai ba za ka shiga ba, ka koma, ina katin ka, baka da kati, ka koma banda irin ku. Amma law aqsama ala Allah la abarra, inda zai rantse a madadin Allah sai Allah ya cika masa rantsuwansa. Ya ce ya Allah na rantse ba za ka yi kaza ba, to wallahi Allah ba zai yi ba kuwa, wallahi Allah sai ka yi kaza. Wani ka ga inda ya wulaƙanta Allah, wallahi sai ka wulaƙanta wani, to sai ku Allah ya wulaƙanta wani. Akwai irin waɗannan mutanen da zaka je ka ci haƙƙinsa, kana gani kai oga ne, oga at the top, kai babba ne, sai shi kuma gashi nan ɗan ƙarami kana gani ba kowa ba ne, ka ci haƙƙinsa. Shi kuma ya ce wallahi Allah, wallahi Allah wane, wallahi Allah sai ka wulaƙanta shi, to kuma sai Allah ya wulaƙanta shi. To irin waɗannan zaka iya in kana ma kyakkyawan zato wa mutum sai ka ce ya taya ka da addu'a, to ya halatta. An fahimta ko? Wanda ya fi kowa a wannan matsayin shine annabawa, a same su a ce su roƙa wa mutum Allah, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce fa'afu anhum wastaghfir lahum, ka rinka nema musu gafara. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Ya halatta ka je ka roƙi annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema maka kaza, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana cikin jama'a sai yake ce musu mutane za su shiga aljanna, daga cikin al'ummata akwai waɗanda za su shiga aljanna su mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sai sahabbai suka ji cewa mutum 70,000 za a zaɓa, sai wani bawan Allah ana ce masa Ukasha Ibnu Mihsan sai tashi ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya ce ya Rasulullah a roƙa mun Allah in shiga daga cikinsu. Sai manzon Allah sai ya ce anta minhum, ka shiga. Shikenan kuwa wa huwa kama qala alaihi salatu, ya tabbata. To kaga annabi ne ya roƙa masa. An fahimta ko? Haka kuma kana iya samun wani mutumin kirki ka ce roƙa maka, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin Umar an yi fari, sai suka zo wajen Al-Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya kai baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da in fari ya dame mu muna roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mana Allah sai mu samu ruwa, yanzu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka kai ka roƙa mana Allah, kai dangin jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, don haka darajar ka ta musamman ce. Shikenan kuwa fastasqa lahum, ya roƙa musu Allah kuma Allah ya ba su ruwa.
Haka ya halatta ka yi tawassuli da wani ya yi maka addu'a in kana masa kyakkyawan zato. Wannan shine hanyoyi shida na cikin at-tawassulul mashru. Sai wanda aka hana shine duk abin da ba wannan ba. Duk abin da ba wannan ba an hana, ba kyau. An fahimci wannan ko? Wani zai tambaya ya ce to ai kuma mutane suna roƙo sai a ce don darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ai manzon Allah yana da daraja shi fa, ko kuma a cikin mutane akwai wanda suke da daraja sai ka ce ya Allah don darajan wane, don darajan Shehu Dan Fodiyo, Allah ka bani kaza. Ko kuma akwai wani babban babban bawan Allah da kake kyautata masa zato, kana gani babban bawan Allah ne, ko ka ji malamanka suna ce babban malami ne ko waliyin Allah ne, sai ka ce ya Allah don wane abun kaza. Ya halatta yin tawassuli ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasu kashi uku. Guda biyu sun halatta, guda ɗaya bai halatta ba. Ɗaya guda biyun da suka halatta, na farko shine ka je wurinsa in yana da rai sai ka ce ya roƙa maka Allah. Wannan mun faɗa ai ko? Hanya ta biyu ita ce ka ce ya Allah ina roƙonka don imani na da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko don ƙaunar da nake masa. Ai yana daga cikin imani da shi ƙaunarsa. To sai ka ce ya Allah don ƙaunar manzan Allah da nake, Allah ka mun kaza. Wannan ya halatta. Jama'a an fahimta? Wannan duk annabawa kana iya wannan da su. Ƙaunar da nake wa annabinka ko ƙaunar da nake wa annabawarka ko imanin da na yi da su, wannan ya halatta. Abu na ƙarshe shine ka yi tawassuli da jahin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya Allah don darajar Annabi ka mun kaza. Ko ka yi tawassuli da zatinsa, ya Allah don zatin Annabi, zatinsa shine shi gangan jikinsa. Abu na uku shine ka yi tawassuli da haƙƙinsa, ka ce bi haƙƙin nabi, da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan abubuwan su bid'a ne, saboda duk sahabban manzon Allah sam da suka fi kowa sanin darajar manzon Allah, ba a taɓa jin wani daga cikin su ya ce don darajar manzon Allah Allah kamun kaza ba. To kuma wannan babi babi ne mai girma, saboda haƙƙin Allah ne, addu'a ne. To ba a so ka je duk wani abun da akwai shubuha a ciki kar ka shiga. Mu kuma muna tsoron mutane kar su shiga wuta, kada su yi bid'a, kada su yi shirka, shi yasa muke ce ba kyau. Ai mun faɗi, in mun ce guda ɗaya ba kyau, mun faɗi masu kyau guda nawa? To ba su ishe ku ba. Wani sai ce ba a so a yi wa mutane, a ba mutane alheri ko to ai na faɗi shida, duk ku yi mana. Duk ba su ishe ka ba sai ka ɗauki wannan guda ɗaya ne na ce ba kyau. Ni kuma ba don saboda ina maka baƙin ciki ba ko ina yi wa manzon Allah sassa, manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Amma saboda ina so Allah ya karɓa maka ne, kar kai kuskure. Ina so addu'ar ka ta zama kiba, neman kiba bai zama maka ka jawo rama ba, ba kyau. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce an yi ijma'i tsakanin sahabbai da dukkan malaman musulunci cewa wannan abun ba a sani cewa sahabbai sun taɓa yin haka ba, ba wani da aka taɓa samu yayi haka. Ya ce ya Allah don albarkar Annabi ko don darajarsa, ba a haka. Sai dai ka ce don imanin da na yi da shi ko don ƙaunar da nake masa. Amma in ka ce darajarsa, kamar kana cewa Allah shi ba zai iya yi don kansa ba sai don darajar Annabi. Kuma wannan annabin a wurin Allah fa bawa ne, ko ba bawa ba ne? Babban abin da manzon Allah sai ya fi alfahari da shi shine a ce shi bawan Allah ne. To kuma kana cewa Allah saboda wannan bawan yayi kaza. Ku tuna Ubangiji madaukin sarki a wurinsa shi girmansa ya fi ƙarfin ka ce don darajan bawa wane a masa kaza, sai dai don darajansa shi kansa ko aikin da ka masa shi zuwa gare shi kai tsaye. Jama'a kun gane hikimar? Haka kuma bara ka ce don zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ya kamata mu kula da shi, ko waɗanda suke bara kar a ce don Allah don Annabi, ko za ka yi roƙo sai dai ka ce don Allah, kar ka ce don Annabi, sai dai ka ce don Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ai da sunan Allah ake roƙo. Jama'a an fahimta? Abu na ƙarshe wanda ya fi kowanne muni shine mutum ya ce yana roƙonsa kai tsaye, ya ce ya manzon Allah ka ban kaza, ya Rasulullahi ka agaje ni. Ko mutum ya je jikin kabarinsa sai ya ɗaga ya ce ya manzon Allah ka ban kaza. Manzon Allah sallama haramun ne ka roƙe shi, kuma in ka roƙe shi kayi kafirci saboda haƙƙin Allah ne. Manzon Allah kenan na faɗa, ballantana wani kowaye ne in an ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zama ballantana, ko shi waye wallahi ballantana ne. To manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam bai halatta in zaka roƙi Allah ka roƙe shi ba. Ya ce idza sa'alta fas'alillah, in zaka yi roƙo ka roƙi Allah, shi ya faɗa da bakinsa. Haramun ne kuma shirka ne, yana daga cikin kafircin da muke faɗa ɗin nan. In ka zo addu'a ka roƙi wani kowane ne, kar ka roƙe shi, ka roƙi Allah kai tsaye. Amma kana iya bin tsani ta waɗannan hanyoyin da muka faɗa lokacin da ka zo roƙon Allah. Jama'a an fahimci wannan karatun? Allah ya sa ya mana amfani, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.